Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, duk wanda ya so wani suka yi abota ba don Allah ba, zai yi da na sani a ranar kiyama. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khadhula. Allah ya ce ranar kiyama ne zaka ga mutum nan duniya idan ran mutum ya ɓaci sai ya tauna yatsa nawa ɗaya yana haka ka ko kaga mutum yana haka, to a ranar kiyama duka biyun mutum zai sa hannunsa a baki yana cizo. Shine yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, duk zai ɗura hannun biyu yana cizo saboda tsananin bakin ciki. Dalilinsa shine ya rinka cewa da ma ban yi abota da wane ba, wane ya cuce ni, ya wailata laitani lam attakhi, me yasa da na sani da ban yi aboki da wani ba, ya cuce ni. Ya cuce ka na mene? Daure kai a jikinsa, dole ya ja ka, ba kai ka zama ka ga dama kai abota da shi ba. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce in mutum ya shiga wuta to ba abota, ko da don abokai ne in suka haɗu da juna a cikin wuta mutum zai ce shi bai da aboki. Sai ka ji suna fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, gashi mu rasa wanda zai cece mu, gashi bamu da aboki na gaskiya, wannan abokan duk na banza ne. Haka za su ta tsine ma juna. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhta, abokinsa yana ciki in ya zo faɗuwa sai ce su wane Allah ya tsine muku, shi ma sai ce wane ka zo ko Allah ya tsine maka, sai su ta tsine ma juna a cikin wuta. Allah ka tsare mu. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ba su yi abota saboda Allah ba, in an je ranar kiyama ba abotar ta ƙare, sai su zama abokan adawa da juna. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Abokai waɗanda suka yi abota za su zama abokan adawar juna sai idan akan tsoron Allah da nagarta suka yi abota. Don haka dai wannan a taƙaice yana ƙara tabbatar mana da cewa idan za ka yi abota da mutum, ka yi abota da shi saboda Allah, kuma ku yi rayuwa ta nagarta wanda za ku rinka umarta wa juna akan ayi kyakkyawa, kuna yin munafasa, kuna rige-rige da juna. Wa yusari'una fil khairat sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa sabiquna sabiqun. Ku rinka rigegeniya da juna, ka ni na ga abu kaza, abun alherin ka gani ka tura masa, shi ma in ya ga wani abu ya turo maka, ha ga kaza kaza, wane ni ina azumi kaza za ka yi, wane an ga wata, duk damuwar ku magana akan addini ne. Wani masallacin juma'a za ka yi sallah, ƙarfe nawa za mu haɗu mu je kaza, yaushe za mu je tahajjud, kullum irin wannan, mun samu dama ina za mu je umra, yaushe za mu yi aikin hajji, ya za mu taimaki marayu, ya za mu taimaki mabukata, babanka yana kaza, kai kuma ka je ka gaida baban. Duk irin waɗannan kuna yin alaƙa tsakani da juna saboda Allah. Iyalansa shi baya nan ka kula da su, ka taimaka musu, ‘ya'yansa kamar naka ta yadda in ya mutu ma za ka kula da su. Wannan shine abota saboda Allah. Duk abokin da ba zai iya maka irin wannan ba ka rabu da shi. To sai dabi'i na biyu ko sharaɗi na biyu ko ƙa'ida ta biyu da take tabbatar da abota saboda na gaskiya ne, shine taimako da tallafi da shiga cikin al'amarin juna. Duk abokin da in ka shiga cikin damuwa ba ruwansa da damuwarka, in ka shiga daɗi kuna tare, amma kana samun matsala sai ya watse, wannan ba abokin gaskiya ba ne. Wannan ba abokin gaskiya ba ne. Irin wannan abota ita ce aka fi yawan samunta a tsakanin 'yan siyasa, saboda su galibinsu ba saboda Allah suke abota ba. Za ga mutum yana da masoya, a ce wannan duk masoyansa ne, wannan duk jama'ansa ne, kaga taro a ciki a nan, amma billahi lazi yana sauka duk za ka neme su ka rasa. Saboda dama ba don Allah suke son sa ba, abun hannunsa da zai basu, in yana basu suna son sa, fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idahum yaskhatun. Sannan in ya basu suka karɓa kuma za su koma, in ya je an ba wani fiye da nasa kuma ya je zage shi bayan shi ma an bashi. Sannan in ka bashi yau, ka bashi gobe, ka bashi jibi, gata idan baka bashi ba sai zage ka ya ce wani baya bashi. To wannan abotar ta banza ce. Duk wanda ba zai so ka saboda Allah ba, to wannan ba abokinka ba ne. Iya gwargwadon maslahan ka yi da shi, amma kar ka ɗauke shi a matsayin aboki. Me yasa kake yawan gani ake samun matsala tsakanin 'Yan siyasa tsakaninsu da tsakanin gwamna da mataimakinsa, tsakanin shugaban ƙasa da mataimakinsa, tsakanin wane da ubangidansa a siyasa, saboda dama ba saboda Allah suke yi ba. Idan yana masa amfani to nasa ne. Sannan shi ma kuma dama yana lallaba shi ne saboda shi ma ya je ya hau, yana hawa sai ya bol da shi, sai ya banza da shi. Shi kuma dama yana amfani da shi a matsayin tool ne kawai, kamar sanda ce kawai ta makaho. Amfaninsa in ya gama sai ya zo ya jefar da shi a gefe. Ba tare suke ba, ya ɗauke shi a matsayin kawai gada ce, ka hau ka taka ka wuce. Ya yi ta amfani da su, daga baya shi kuma ya gane cewa ya yi ta haƙuri, ya yi ta loyalty, ana ta bi, sai a ƙarshe shi ma da ya zo ya samu sai ce ni ma yanzu zan rama. Duk haka ne. Abota ce ba saboda Allah ba, soyayya ce ba saboda Allah ba, dama akan abun duniya aka gina ta. Wallahi ƙarshe haka take zama. Haka mace da za ta so mutum ba saboda Allah ba, dama saboda abun hannunsa take son shi, ko saboda shi yanzu saurayi ne matashi, tana gani ya fara canzawa, ba haka ba ne, ba za ta so shi ba. Ko yana da lafiya yanzu, in ya samu ciwo ba ruwanta da shi. Ko yana da fame, ya shahara, yana zuwa in ya dusa shi ya daina tauraruwarsa ta daina ci, shi ne ta ji ba ta son shi, sai ta nemo wani mai tauraruwar. Haka shi ma namiji idan ya ga wata saboda kyanta kawai yake so, daga kyan ya fara fading, shi kenan. Abu kaza nata yake so, abu kaza nata yake so, yana ganin wani abun ya canza, shi kenan baya son ta. To duk mutumin da zai so wani in ba saboda Allah zai so shi ba, wallahi ƙarshe sai shaidan ya raba su. Dama shaidan ne ya haɗa abotar, ya ƙawata maka kana son wani abu, sai ya sa a jikin wacce ko a jikin wani, sai kai ta binsa saboda abun. To ran da aka ƙwace abun kuma, shaidan kuma sai ya fita a cikin harkar, sai ya bar ku da shi, kai kuma ba za ka iya zama da shi ba. Idan za ka so mutum, ka so shi saboda Allah. Sannan in za ku ci gaba da abota, ku ci gaba da abota akan akwai taimakon juna saboda Allah. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Shi yasa wani mawaki ya ce wa ma akthara al ikhwani hina ta'udduhum walakinnahum fi na'ibati qalilu. Idan lokacin da ake zaman lafiya kana da shi, za ga masoya da yawa, amma wallahi kana rasawa to sai abokinka na gaskiya shi da kaɗai zai zauna. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard. Ko a cikin matanka ne, akwai da saboda Allah za ta zauna da kai, kana da shi ba ta da shi, tana son ka ne saboda kai ne kai, ba saboda tana son ka ne saboda kai ne wane ba. Tana son ka saboda kai ne kai, wannan din take so, ba saboda wannan yana da abu kaza ko shi ne abu kaza ba. Na fata ku fahimta da kyau.